Akwai abin da muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi ga baki ɗaya akan hadisai, alarma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, to wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin uku nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci, ko ya ƙaryata aya, ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alkur'ani, ko ya yabo ga annabi, to shi hadisin ko nazari nike cikin hadisai ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina, wallahi hasara mai nike sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya, ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi?
Babu.
Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril lazi anzalna.
Ƙwarai kuwa.
Mutunta annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba?
Ya kawo.
Mutunta annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan kuma akwai wani abu da ya ɗaure man kai na gaza ganewa. Tun sadda muka kawo hadisan nan guda 10, muka ƙara dawo da su, muka ƙalubalanci malamai, muka ce tun da kun ce hadisan nan fassara aya suke, to ga hadisi guda 10, a gaya mana wace aya kowane hadisi ya fassara. To daga muka maido wannan abun, duk inda na ga masu ƙarya sunna sun yi wani wa'azi, sai na saurari wannan bidiyon in ji ko za su fassara wannan aya, ko za su kawo aya su kawo hadisin. To duk inda na buɗa, daga in ga zagi sai in ga zindiki, sai na ce to wai ko kalmar zindikin nan ita ce fassara wannan hadisan? Wannan zindikin da cewa kahuri da ɗan kwangila da zagi, har wani ma na ga yayi huɗu ba ta ashar zalla.
Ƙwarai kuwa.
To shine ni abin da nake so in gane, shin wai wannan zagin shine fassara hadisai 10 nan? A'a, ba su alar masu ba da amsa, ai ba mu sani ba.
Ba su da ansa.
Abin da nake so in ji shi, wai ku masu ƙarya sunna, hadisai 10 nan da na kalubalance ku nace tun da kun ce hadisi ya zo ne ya fassara aya, to ga hadisi 10, kowace aya a ce ga hadisin wannan hadisi ga ayar da ya fassara, wannan hadisin shi ma ga ayar da ya fassara.
Ƙwarai kuwa.
To sai muka ga dai ku yi zagi, shin wai zagi shine fassara hadisin nan 10? Shi nake so in gane ai.
Ba adalci ba ne.
Eh? Ku yi bayani don mu fahimta.
Gaskiya ne.